Ni da abokin mahaifina.
Shafi na 48.
Bayan shekaru 2.5. Na fito daga ɗakin Abdullahi hannuna ɗauke da tarin kayan wankin da na fiddo mishi. Duka yaran suna zaune akan kujera. Abdullahi da Ƙasim suna game da Super Mario, Hafsi kuma tana wasa da waya, Anty Mubina kuma tana gefen Hafsi tana duban jarida. Abdullahi ya kalle ni yayin da na harare shi nace, "Kalle shi dirty guy kawai, sai ga aukin fi'ili da gayu, idan ya ɗau wani wankan sai kayi zaton abin har ɗakin shi ne, sai labari ya sha bamban." Abdullahi yayi ƙasa da kai yayin da Ƙasim ya sa dariya shima da ya harare shi. See who looting. Jiya da na shigo ɗakin ta kasa numfashi na yi, sai na sama anya kuna ma yin wanka? Anty Mubina ta ɗan saki dariya. Da sauri na juyo na kalle ta, ganin ina kallon ta yasa na ɗauke kanta da sauri nayi ɗan jim ina kallon. Kwanaki biyun nan ina ganin wasu canji a tare da ita, fuskar ta tayi rama sosai. Haka zan ga ta zauna tayi shiru cikin tunani, gashi har zuwa lokacin bata bani fuskar da zamuyi sabon da zan tambaye ta abinda yake damun ta ba. Damuwar da take ciki na damu. I really want to help. Na juyo kaina daga kan, a hankali na tunkari ƙofa. Shu'aibu mai mana wanki da guga na ba kayan na koma falo. Na kalle su, "Daga yau duk wanda ya cire kaya kar ya kuskure ya maida su cikin durowa, a sa a laundry bin sai a wanke. Kuna ji na? Manya da ku saboda Allah, amma wallahi Hafsi ta ma fi ku tsafta." Abdullahi ya turo baki yana hararar Hafsi da take mishi gwalo. Nace, "Ai saboda ita gyara mata ɗaki ake yi, mu fa." Na harare shi, "Saboda ita yarinya ce, ke yarinya ce, ku kuma kun girma. Kayan da aka cire should always be put in a laundry bin, okay?" Suka gyaɗa kai. Nace, "Good." Na wuce ɗakina, ina shiga ƙaran wayana ya min oyoyo. Na ɗauki wayar tare da duba sunan mai kiran. Ganin waye yasa na ɗauka da shaƙiyanci na, "Amarya, amarya." Daga can cikin wayar Ramla ta amsa, "Ke dalla can, aure fiye da wata 5 amma kina ce min amarya." Watanni 5 da suka wuce muka sha bikinta ita da Aryan, wanda ana ɗaura musu ya wuce state inda a can ne yake aiki. Bayan bikin da wata ɗaya muka gama karatun mu, yanzu dai fitar sakamakon mu muke jira kawai. Nace, "Haba, wato 5 ne kawai ba wasu watanni ba. Allah na tuba, ni ko da 'ya'yanki ma amarya zan dinga ce miki." Ta ja tsaki, "To Allah ya kyauta miki. Ya zancen turarukan da na turo miki, kin amso su kuwa?" Nace, "Ai da kanta ma ta kawo min har gida, masha Allah sun yi ƙamshi sosai kuma suna da kyau wallahi." Tace, "Ai sai da na faɗa miki. Yanzu ya za a yi wajen sauran abubuwan nan da nace a kawo min?" Nace, "Idan na haɗa komai zan kira ita Nadiya ɗin sai ta taho da su ko." Tace, "To shikenan. Ina Abu?" Nayi murmushi, "Abu ya je Beijing, suna da wani meeting ne a kamfanin, shine ya tafi." Tace, "Ranar nan ai na kalli show ɗin da aka bashi award ɗin best prof na university faɗin Najeriya. Naji ana maganar bashi VC a BUK ko?" Na gyaɗa kai. "Yeah," tace, "Indeed, ana faɗar ayyukan shi da sadaukarwar shi in dai a fannin karatu ne. Ai Allah ya ƙara taimako." Na amsa da amin. Daga haka muka yi sallama. Toilet na faɗa na ɗauko alwala na fito na yi sallar la'asar. Bayan na gama na hau 'yan gyare-gyare a ɗakin babu ƙaƙƙautawa. Na yake ba wani aikin yi ne da ni ba, duk da cewa ranar girki na ne. Dan wajen ƙarfe 5 na tashi na shiga kicin ɗin. Anty Mubina tana tsaye a gaban gas cooker da frying pan a kai, da alamu tana frying abu. Na kalle ta cike da mamaki, ita kuma ta kalle ni da blank expression. Tunda muke da matar nan sai ranar na taɓa ganin ta a kicin wai da sunan girki. Sai da na dake kawai na shiga kitchen store na fito da duk abubuwan da zan buƙata. Da yake babban kicin ne kuma yawanci komai a amfani a ciki a kicin ɗin guda biyu ne. Sai na kunna wani gas ɗin na fara girki na cikin ƙanƙanin ƙamshi ya baɗe ko ina na gidan. Na gefe ina nake kallon Anty Mubina, ina son waswasin dalilin ta na yin girki. Yanzu Har ta gama soya dankalin ta juya a cikin plate ta kashe gas ɗin ta fita ta taɓe baki na cigaba da aiki na. Ba a jima ba sai gata ta faɗo kicin tangwarar da plate ɗin a kitchen sink ta juya kamar cikin fushi. Sai da na gama girkin idanuna ya saukar akan dankalin, na ɗauki ƙwara ɗaya na kai bakina. Furori na yi, dankalin tauri kamar ɗanye, ga ɗan banzan gishiri da yaji da gyaɗa. Kai hankali ba tare da zubar da dankalin na wanke kayan da na ɓata, na jera girkin, na shiga ɗaki wanka na fara yi kafin na yi sallah. Na jira aka kira isha'i na yi, na fita falo muka fara dinner. Tun a wajen jikina ya fara rawa, sanyi yake shigar kowace ƙofa jikina. Hafsi ta kalle ni nace, "Anty Nafi, jiki rawa yake yi, baki da lafiya ne?" Nace, "Zazzaɓi ne, yanzun zan shiga in sha magani." Ai tayi shiru tana kallo na, can tace, "Ko dai in kira Anty Raliya?" Tayi saurin cewa, "A'a, da wannan dare mura ce take shirin kama ni, zan sha magani." Tace, "To Allah ya sawwaƙe." Bayan mun gama cin abinci muka ɗan yi kallo, kowa da wuce ɗakin shi. Shirin kwanciyar barci na yi, na ja bargo na rufe jikina, rawar sanyi nake ji, ina jin kamar an watsa ni cikin ruwan ƙanƙara. Haƙorana har haɗuwa suke yi waje guda. Ina cikin wannan halin Hafsi ta zo ta same ni, ni sauri na hayo kan gadon tana jijjiga ni, amma na kasa ɗaga kai in kalle ta. Fita tayi da sauri, gata ta dawo ita da Anty Mubina. Da sauri ta ɗago ni tana tambaya lafiya. Ganin ma kasa yin magana yasa ta hau ɗaga drawer har ta laluba paracetamol. Hafsi ta miƙo ruwa, anty ta bani maganin na sha, na koma na kwanta. Ba jimawa ba bacci ya ɗauke ni, ban san sanda suka bar ɗakin ba. Da asuba ko da na tashi babu zazzaɓin, sai mura da ta min mugun kamu. Nayi sallah ina ta atishawa da tari ba ƙaƙƙautawa. Na shirya breakfast na kai kan dining na ajiye. Ina cikin shiryawa ɗin Anty Mubina ta fito daga ɗakin nan ta min ya jiki, na amsa da sauƙi tare da mata godiyar ɗawainiyar da a gare ni a daren jiya. Ta wuce ɗakin ta, nima ɗakina na koma. Na kira Abbu na muka sha hirar mu har sai da Hafsi ta leƙo ta kira ni sannan muka yi sallama. Na fita muka karya, yaran makaranta suka wuce, ni kuma na zauna akan falo ina kallon Anty Mubina kuma ta shige ɗakin ta. Na kula kwana biyun nan bata cika fita ba. Wajen ƙarfe 10 na safe sai ga su Anty Amina da Anty Raliya sun zo, wai ashe Hafsi ce ta kira su a waya tace musu bani da lafiya. Na kama baki ina dariya nace, "La'ila Hafsi, zazzaɓi ne ya jiya da daddare fa, mura nake yi, sai kuma na yi wankan yamma, ina jin shi ne ya saukar min da zazzaɓin. Amma shine har da shela." Anty Raliya tace, "Ai ba shela bace ba Nafisa, gaskiya ce. Idan wani abu fa ya faru?" Nace, "Babu abin da zai faru ma insha Allah." Ai Hafsi ɗin da Anty Mubina suka kula da ni. Na lura da kallon mamakin da suka jefo ni da shi kafin suka basar. Anty Amina tace, "To Allah ya ƙara lafiya." Nace, "Amin." Sai ga Anty Mubina ta fito nan ta musu waje ta zauna suka gaisa. Basu jima ba suka mana sallama suka tafi, suna jaddada min idan dai na ji ciwo ya dawo in kira su fa. Nace, "To." Mun fito daga cikin jeep ni da Hafsi mun je shopping. Ina ƙoƙarin buɗe mota mu shiga na ji an kira sunana daga bayan mu cikin wata irin murya da na ji kamar na san ta. "Nafisa!" Ga mamaki ko da na juya, Munir na gani a tsaye ɗauke kafaɗar shi wata ɗan yaro ne zai kai kimanin shekaru 4 ƙila. Ya matso ya ce, "Allahu akbar, ashe dai ke ɗin ce, ya kike?" Nayi murmushi, shekaru masu yawa sosai rabon da mu haɗu kenan, tun ma kafin in bar Kadpoly. Nace, "Lafiya ma ƙalau Munir, kai fa?" Ya kalli Hafsi da ke tsaye a gabana tana kallon shi cikin alamun rashin sanayya ya ce, "Ɗiyarki ce?" Ni abin sai ma ya bani dariya, ya kalli tsankaɗeɗiyar budurwa kamar Hafsi ya ce wai ɗiyata ce. Nace, "Eh, baka ga muna kama ba?" Sai yayi ‘yar dariya ya nuna min yaron hannun shi ya ce, "Ɗana kenan Suleiman, ke fa?" Na ɗaga kafaɗa, "Allah bai kawo ba har yanzu." Yace, "To Allah ya kawo masu albarka." Nace, "Amin." Daga haka muka yi sallama, kowa ya shiga motar shi ya ja. A cikin motar na yi murmushi tare da gyaɗa kai cikin ƙara sakankancewa da girman da subhanal da.
Da girman da subhanallah, lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce wani baya auren matar wani kamar yadda wani baya haihuwar ɗan wani. A daren ranar misalin ƙarfe 11 da dare na fito daga ɗakina da niyyar zuwa kicin ɗauko ruwa, na ci karo da Anty Mubina zaune akan kujera cikin duhun falon, wanda hasken da ke waje ne da ke da ɗaya dan shiga ta laluba yasa na ganta. Da farko tsoro ta bani kafin in ɗan matsa zuwa gabanta nace, "Anty Mubina, baki da lafiya ne?" Ta ɗan ɗago firgice ta kalle ni kafin ta kau da kai, kai ta girgiza tace, "Lafiya ta ƙalau, babu komai." Kamar zan yi magana sai na fasa na tunkari kicin kafin in dakata dalilin kiran sunana da tayi. "Nafisa." Na juyo a hankali na kalle ta, "Na'am." Ta ɗan daburce, Ko da yake ma ba komai, je ki kawai. Na juya naje na buɗe firij na ɗauko ruwa mara sanyi na sha a nan cikin kicin ɗin, na maida goran ciki na fita. Har lokacin anty tana yanayin tagumi kamar yadda na fara samun ta daga farko. Har zan wuce sai kuma na fasa na koma kusa da ita na zauna sosai.